To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka gari ya waye wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda wato bayan mun karanto muku wasu labarai muka je ga fagen nishaɗi, yanzu kuwa mun shigo zagaye na ƙarshe na shirin inda za mu yi tattauna tare da baƙonmu. Barkamu da dawowa, Umar.
To barka dai Faiza. To masu kallon mu, a daidai wannan gaba kuma a zagayen ƙarshe mun karɓi matashin ɗan siyasa wanda yake kuma shugaban zauren tuntuɓa na matasa na jam'iyyar APC na ƙasa, kuma ɗaya daga cikin wato mamba ne na kwamitin ko wannan majalisa ta yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar APC, wato Bola Ahmad Tinubu na 2023 a wato PCC. Sannan kuma wato matashin ɗan siyasa ne wanda ake damawa da shi, wato Honorable Abdulaziz Abubakar Kaka, wanda kuma a yau za mu duba abin da ya shafi zaɓukan nan na 2023 da ke tafe, sannan da wato ita jam'iyyar APC ɗin da sauran jam'iyyu a daidai wannan gaba. To Honorable Kaka, barka da shigowa.
Barka ka dai.
To masha Allah.
Barka da shigowa.
To ya shirye-shiryen zaɓe?
Barka dai. To alhamdulillah muna kai.
To madalla, ana ganin kamar APC ta samu ɓaraka fa Kaka. Kai ya ka kalli musamman wannan sauyin kuɗi da cece kuce da ake ta yi? A karon farko ma a tarihin Najeriya aka ga wa gwamnonin da ke cikin jam'iyya ɗaya da shugaban ƙasa sun ma maka shi a kotu, ana ta jidali akan wannan al'amari.
Yau to kaga barka dai, thank you for having me.
Na
Wannan yana nuna cewa tun farko ma yana nuna cewa mu tsarin mu a APC akwai ƙarfin
dimokuraɗiyya.
demokradiyya.
To,
Shugaban ƙasa shi ma ya memba ne na jam'iyya kafin ya zama shugaban ƙasa.
na
So jam'iyya a jam'iyyance in mu yarda da abu ba za mu kai ƙara ko wane ne a sama.
shi ma ya yarda da hakan shi shugaba Buhari.
Shi as a person yau wato yanzu ya kawo tsari da muke ganin cewa lokacin bai yi ba.
Tun
Lokacin tsari yana ƙuntatawa mutane da abu ne mai kyau, amma kuma timeline ɗin da aka sa, wato wa'adin da aka yi, ya yi ba taɓa yi a duniya ba.
wa'adin da aka sa.
Da har IMF ma sun fito, wato kaman zan ce kaman masu kula da harke-harken kuɗi yau sun fito sun ce lalle lalle wannan World Bank ma sun fito sun ce ba a taɓa yin haka ba, so me yasa za a fara yi a Najeriya?
Bankin lamuni na ta duniya, har World Bank ma.
Kuma sai aka zo ana tilastawa lalle lalle bayan ma kotu ma ta ce a dakatar da wannan abin. So kaga shi sa dole ne a demokradiyya a yau a yi abin da ake ai ba wanda ya kai su Malam El Rufa'i da su Ganduje tallan shi Baba Buhari ma, kuma har yau har gobe sun haɗu za su girmama shi da wannan, kuma ɗan jam'iyyar mu ne.
Ta samu. Kuma amma bai hana kuma su.
Amma bai hana ba, saboda kamar demokradiyya ne, in baka yarda da abu ba za ka yi challenging ko wane ne yake kai. So mu in sa muka bambanta da sauran jam'iyyoyi kenan.
To amma ku wannan da kuke majalisar yaƙin neman zaɓen Bola Tinubu, wannan abu bai mai da ƙoƙarin ku baya ba?
Eh, gaskiya muna ganin ana mana kaman saukale ake taya ne, ana mana I don't know what, sabotage. Don idan ka duba na gaya maka yanzu abu ne da aka kawo da mai kyau ne, amma ana ƙuntata mutane a wannan lokacin bai kamata ba.
Eh, an matse shi da yawa.
Shi yasa ko shi wato principal namu Bola Ahmed Tinubu ya fito ya yi magana, ko gwamnonin ma sun fito ya magana.
Na'am. Haka ne.
Inda an ce abu bai da abu bai yi ba kuma aka ta insisting aka sai ka duba a ga to lalle lalle fa da walakin goro a miya.
Na'am.
Don me yasa an ce abin nan bai yi ba, World Bank ta ce bai yi ba, kuma still a ce sai an yi? To kaga kama daga mu daga yan wajen yaƙin neman zaɓe kuma directly wannan abun mu yake shafa, saboda mu ne muke ƙoƙarin kawo sabon ɗan takara. To alhamdulillahi mutane yanzu sun gane, especially ma mutanen mu 'yan kasuwanni sun fara gane cewa abin nan ba policyn mu ba ne, Policyn shi wato mai girma shugaban ƙasa ne,
Shugaban ƙasa ne.
Mm.
kuma ɗan takararmu ya fito ya magana, kuma gwamnoninmu sun kai shi mai gida shugaban ƙasa da CBN ɗin kotu
Kotu.
Mm.
kan lalle lalle mu ba ma cikin wannan tsarin, kuma muna ƙoƙarin mu a nuna abi ƙoƙarin da abi wannan da kotu ta yanke cewa a dakatar da wannan abu.
Mm.
So mutane yanzu su ma sun gane, tun da ana jin haushin APC gaba ɗaya, yanzu an gane cewa abun akwai bambanci.
Mm.
So kamar eh, to an fara ganewa zan ce, don an yi nisa.
An gane ko an fara ganewa?
Ai ka san abin ba yanzu aka fara ba,
Eh.
Mm.
tun ana zage-zage. To yanzu ka lura za ka ga ba a in ana magana yanzu magana ake ce ai maganan shi shugaban kasan ko shi central bank governor.
Eh, haka.
In ka lura ba a maganan cewa ai jam'iyyar nan.
Mm.
To kaga yau kamar farko da aka fara, ai har su 'yan takarkarun sun fito sun nuna kamar, in fact na shi PDP ma ya fito ya ce ya Allah a ƙara time, da kuma gwamnati muka zo muka matsa gwamnati aka ɗan ƙara time, kuma sai ya fito kuma ya ce a kar kuma a ƙara lokaci.
Ya, kamar farko ba kamar farko. Eh, eh.
Kuma su kaga in fact har wasu gwamnonin su ma sun je sun shiga kotu, su ma suna cewa suna tare da su federal government da CBN
Mm. Mm.
Mm.
akan kada a dakatar yau da wannan abin.
A ƙara lokaci.
Zo kaga bambancin kenan. Mu muna nan muna yaƙi ma abin da directly ya yi affecting ma mutanenmu, wato mutane 'yan kasuwa gaba ɗaya ma, ko ɗan kasuwa ko ba ɗan
Mm. Mm.
'Yan ƙasa duka.
kasuwa, 'yan ƙasa ma gaba ɗaya, muna nema musu wannan sauƙi,
Eh.
Rangwame. Mm.
rangwame yau ake cewa. Su kuma wayannan suna nuna lalle lalle tilas kawai a ci gaba da abin da ake yi.
To amma kana da yaƙini ko natsuwar cewa za ku iya lashe zaɓe? Don na je wasu suna cewa fa watakila Atiku Abubakar ya ci zaɓen nan. Tunda daga arewa kake, watakila ka sha jin irin ana ai kawai mutane da yawa suna ra'ayin PDP. Wannan ya karya ma zuciya ko kuma baka yadda da hasashen ba?
A ban yadda ba, ban yadda ba. Ai in ka duba su, ai sauran jam'iyyoyin ba su da 'yan takarkari ne ba su a hadda PDP.
Har da PDP?
Ai na gaya maka tun kafin ma mu ɗau, ina ga na zo tun kafin ma mu ɗau ɗan takarar mu na yi maka magana.
Eh, sosai. Eh.
In ka duba duk abin nan da ake din, har yau ba a ƙara wai nuna ana son PDP. Mutane ba sa fitowa, ana jin haushin amma ba a fitowa a ce ai mu wane muke yi. Saboda yanzu manyan dattijan arewa sun fito sun ce su naka sai naka.
Sai haka.
Mm.
To sai mutane wasu na tambayan su, to nakan da tuntuni yana gudun ka, bai taba bai maka komai ba, bai fito ya nakan da bai da abin da zai nuna cewa gashi ya ma arewa shine nakan, ko mai son ka shine naka.
Yayi. Mm.
So in ka duba bayi da wannan karbuwa ma a arewa. So shi ba matsalar mu ba ne ko kaɗan. Mu game da na gaya maka, in Allah da za mu ci zaɓe, saboda mutane suna son 'yan takarkarin mu sabida abin da suka yi a baya, sabida abin da su personally ma suke da na tun daga wajen gina mutane, wajen records da suka yi tackling wannan da ya yi a Lagos da shi Alhaji Kashim Shettima, da abubuwan da ya yi a Borno, da kuma abin da ake ganin za su yi.
Mm. Mm.
So ko ma ba ma wai mu a jam'iyya ba, mu 'yan takarkarinmu din ana son su.
Mm.
Akwai da yawa 'yan su PDP da su other parties da za su zaɓi APC, ba wai don suna son su yi APC ba, wai don suna son APC ba, don saboda 'yan takarar da muke da.
Mm.
Shi yasa mu muka bambanta da su.
To.
Yanzu za a ga yanzu ko gwamnonin su PDP yanzu guda biyar sun fita sun ce ba za su yi aiki ma PDP ba, cikin gwamnonin su guda sha nawa ne?
Mm. Haka jifa. 13.
13. To an cire biyar nawa ya rage? To sun fito sun ce ba za su yi aiki ba PDP ba.
To, mm.
Kuma ga duk garin da muka je suna zuwa suna mana maraba, suna nuna mana lalle lalle mu za su yi a siyasance.
Mm.
So kaga that means ban da ma wai party din ma da 2020 nan ana yi, za a yi zaɓen ne da ba a taɓa yi ba a Nigeria, wanda boldly opposition members suna fitowa, 'yan takara ma suna fitowa su ce wannan candidate din za su yi.
Mm.
Yanzu a case da yawa akwai ɗan takarar senator da na ga Enugu, ɗan PDP ne, da lalle yana sa postan shi da postan Asiwaju, har su PDP sun ce su yi suspending na shi, ya ce oho, shi magana adalci ake yi da cancanta, so bai dame shi ba.
To. Eh.
So in ka duba duk wayannan abubuwan ne za ka ga an haɗa, in Allah ya da za mu ci zaɓe. Kuma kamar da na ga haka arewan muna da candidates ne da Arewan ake alfahari da su.
Mm.
Mm.
Shi kamar a cewa Bola Ahmed Tinubu, tun kafin ya san ma zai zo ya shugaban ƙasa, yake tun yana Lagos yake taimaka ma 'yan arewa da malamanmu da businessmen da to yanzu kaga lokaci ne yayi da 'yan arewa mun ɗauka, ni ɗan arewa ne.
Lokaci yayi da za a saka masa ke?
Lokaci yayi ne da a siyasance za a saka mashi, a zamantakewan duniya ma duk wanda ya maka halarci, shi wanda yake son ka shine naka.
Mm.
To shi za ga duk an fito ba a wannan wani abun kabilancin na arewa. Kuma yanzu aka ga yanzu manyan nan ne kawai da aka bari dai suna ta dai maganganun su, amma an kaga su ma sun gane cewa abin nasu baya karbuwa, shi sa kullum za su fito su yi magana, su ce wannan, su ce wannan. Amma mutane an riga an waye, an san cewa mai son ka shine naka.
Mm.
Ka jima kana jagorantar matasa a ƙungiyoyi daban-daban a Najeriya. Kawo yanzu me ka ga alama, don Hausawa kan ce Juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba akan gane ta. Idan APC ta kafa gwamnati, kana da yaƙinin cewa za a dama da matasa kuwa? Domin kusan zargin da ake, duka waɗannan ma 'yan takarar shugaban ƙasan nan dattawa ne. Ba lallai a ce alƙawuran da suka yi za su dama da matasa a ce ya tabbata ba. Ka shiga loko da saƙo, ya kake kallon makomar matasa nan gaba?
Kaga a action plan na APC na shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi maganan zai ba ministers guda uku da under 40, zai ba su ƙasar shekaru 40, kuma na kusan guda shida ne ko da under 50.
Mm. Eh, 40.
Kuma an maganan kusan 10% na parastatals da za ba matasa su yi run.
To.
To yanzu kamar ni matashi ne, amma muke gaba-gaba wajen yaƙin neman zaɓen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, saboda ai na yarda da cewa zai yi,
Mm. Mm. Zaɓen.
Mm.
saboda a baya ma ya yi. Su irin su Yemi Osinbajo, wato vice president, su Governor Fayemi Kayode na Ekiti da ya wuce, su Sanwo Olu, su Ambode, su Fashola, duk da nake gaya maka ya haɗu da su shekara kusan a ce 30 da ya wuce.
Mm. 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 Mm.
Kuma yawancinsu yanzu ka duba suna 50 da wani abu zuwa 60. So a shekaran su kusan wani 20 da wani abu haka suka haɗu, ko zuwa suna 30s ɗinsu,
Mm. Mm.
Mm.
wanda kin ga irin age limit, age wannan namu kenan. Amma yau sun gwamnoni, wasu sun ma gama gwamnonin, sun zo suna minista, wasu ma har sun gama, kin gane?
Na'am.
So already shi daman yana son amfani da matasa, yana son gina mutane.
Mm.
So in mutum yana da irin wannan record din, ka san kana da yakinin cewa in ya samu ƙara dama, in ya ƙara samun dama kuma kamar Najeriya, zai ƙara ci gaba da abin da already ya riga ya fara.
Aha.
Ai tun da ya gan dama zai yi amfani da tsofaffi ma a wannan lokaci, amma bai yi ba.
To amma ana maganar gina matasa, za a haɗa shi da Dr. Rabiu Kwankwaso ko a haɗa shi da irin su Atiku Abubakar ɗin?
Ni ban san me za ka iya kira. Kaga ai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ina ga yanzu a arewa ai babu ɗan siyasan da ya kai shi followers,
Mm.
Mm.
following, sabida menene?
Mm.
Sabida shi ma ya ɗau hanyar gina matasa.
Gina matasa, na'am.
Mm.
So muna alfahari da shi sosai, sabida kamar ga yana gina, ya babba matasa makarantu, mini scholarship, sun je makaranta sun
No.
Makaranta da
yi wa.
Mm.
To amma ko shi in ka duba cabinet ɗin shi lokacin, ba wai matasa ba ne suka yi driving cabinet, amma na kwamishinoni yau, amma kuma dai ya gina, ya ba matasa wannan dama su je su yi makaranta a kyauta
Na kwamishinoni da sauran abu. Mm.
makaranta, na'am.
yau da gwamnati ta ɗaukar musu nauyi, shi sa ake son shi. So you can imagine irin daman da aka samu da shi yanzu ake magana. Yanzu shi ɗan ɗan takarar ba za ka faɗa irin wannan akan shi ba, saboda me yayi za ka ce ya gina mutane nawa? Babu irin wannan. So shi sa
Shekara 8 fa yayi yana mataimakin shugaban ƙasa.
in ka tambaye su me ya yi ma arewa, abubuwan da kawai ya yi da yanzu ake magana is ko Faro ko Gotel TV ko Apti, shi kenan.
Mm.
Wannan kuma abubuwa ɗan kasuwa ne, abin da yake kawo mashi kuɗi ne.
Oh, ba dan jama'a ba ne.
Amma yanzu a'a ba, to yanzu Injiniya Rabiu Musa kuma muke ta magana yanzu, yaran nan suna kawo mai allowance ne? Ko sai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu suna kawo mishi wani abu daga cikin albashinsu ne?
Gaskiya.
Ai babu. Mutane, in ka gina mutane, shi zuciya na son mai kyautata mashi.
Mai kyautata masa.
Yau wato shi yasa nace muku yanzu kamar Rabi, ai Rabiu Musa Kwankwaso dan adawan mu ne, amma kuma duk abin gaskiya in ya zo zaka faɗa. Shi ana son shi saboda abin nan. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kuma ya fi shi yin wayannan abubuwan. Shi sa to shi kuma Asiwaju Bola shi dama yake ba ku ku zo ku yi contributing to gina kamar jiha yanzu da ya yi innan su. In Allah ya da kasa ma idan an zo za a ba mu dama mu matasa, kuma kamar yadda ya alkawari zai yi. Yanzu ma ko around abubuwan da ake running around, za ga yawanci matasa ne suke yi behind the scenes yawanci. Yanzu ko Hajiya Hadiza Bala Usman, ai zan ce mata matashiya zan ce, to kuma ita ce forefront na running abubuwan campaign council, ita take yin kusan komai, admin.
Matashiya ce sosai. Ga su Musawa, akwai wannan Hannatu Musawa.
Yawa, ga su Hannatu Musawa. A wannan magana su Hannatu ai su suna ma waje ne, a inda su suna shiga gidan TV da wannan.
Oh, to wannan da a ciki, eh, oh, na gane.
Ina ga haka wanda suke engine room yau wanda suke so yanzu su mu na ce maka muna PCC, ina committee suna kai biyu ko uku wanda kullum abubuwa muke yi muga lalle lalle an ba mu wannan daman. Muna kasan Alhaji Nuhu Ribadu, an ba mu wannan daman mu zo mu duk inda muka ga akwai lapses za mu zo mu yi magana, za a saurare mu, za mu ba da shawara, za a ɗauka. In ya kama ma a kawo Asiwajin ne, za a kawo shi ya zauna a yi mishi maganan ya ɗauka. Yanzu abin da aka je zaman shi da ya je a Arewa House, director ɗinmu ne suka yi, matasa ne suka zauna, aka zaunar da shi, aka da lalle da ba za mu je ba, saboda an ce wannan za su yi ga abin da suke so su yi, kamar za su yi endorsing wani candidate. Amma muka nuna mai ya kamata ya je, kuma ya yarda ya zauna, aka dinga shawara, aka yi kusan kwana 3 ko kwana 4 matasa suka yi, aka gama, kuma ya je, kuma bayan ya gama aka ji daɗi. So in mutum yana ba matasa irin wannan daman tun yanzu, to ina ga in ya ci.
To a cikin mintocin da suka rage mana na ƙarshe, mu kalli batun wannan rashin lafiya. Kana bin wannan jirgi na yaƙin neman zaɓe kusan ko'ina. Me yasa aka samu wani sauyi a ƙarshe-ƙarshe, sama ta koma ƙasa, yanda da ake ganin an fara wannan kamfen ana ganin sa a gajiye, bai cika tsawaita maganganu ba, amma a ƙarshe-ƙarshen da ake ganin ya kamata a ce ya fi gajiyawa kuma sai aka gan shi da ƙarfinsa? Me ya haddasa wannan kuzarin da aka gan shi a ƙarshe bayan za a ce ma ya gama gajiya? Kuma ya me za ka ce kan rashin lafiyar da ake ta yaɗa?
Ka san ɗan adam idan kana son abu, wani kana kan tension, za ka yi ta, za ka zama ko su nervous, wani baya ma iya cin abinci, wani baya iya bacci, wani baya. To farko farko saboda akwai wannan anxiety din, wannan uncertainty, wannan fada da aka dinga yi, za a bashi, a'a an disqualify nashi, yauwa an ba waye, irin dai duk wayannan abubuwan.
Rashin tabbas, eh.
So shi ne ya sa sai ya zama shi ɗan takarar mu ɗin lokacin, yanzu ma haka ba wani bacci yake baccin kirki ba. Karfe 3n dare, duk da ba ma tare jiya, amma na san ƙarfe 3n dare jiya yana cikin wani meeting.
To.
In ya dawo daga wannan garin meeting, ina za ka je meeting, haka haka ba hutu.
Ba hutu.
Yanzu ya je garuruwa kusan na ga 31 kenan ko?
To ba ma rashin lafiya ba ne kenan dai, kawai rashin hutun ne mutane.
A ai shi da yake ina son in kai ka ba ɗan takarar da ya yi activities da muke da shi ɗan takarar mu yayi.
Har Atiku ma ka ce ba ka san ana ambaton suna.
A ya kai ya je gari ya kai 20 ne kawai. Ai kawai daga shi daga ya ɗan yi guda biyu ko uku daga su sun yi, zan ce kawai sai zai samu zai su ɗan huta kaɗan sai testa. So mu kuma muna gaya maka kullun ne, kullun. Yanzu jiya muna Ibadan. Ina ga shekaran jiya ne ko? Shekaran jiya wancan muna wani gari ne? Shekaran jiya mun yi program a nan.
Eh, a FCT.
Program sun guda huɗu a rana ɗaya. Namu bai zo ba sai kusan ƙarfe 1 ya zo. To a lokacin ya koma ya yi bacci, the following day da safe ya tafi Rivers.
Eh, Rivers ma, eh, Rivers an je Rivers ƙwarai kuwa.
Rivers. An je an dawo aka yi program, ya ƙara komawa Ibadan.
Ibadan.
Mm.
Yanzu jiya yana Ibadan, na san ya dawo jiya, gobe za a je Maiduguri.
Mm.
To na san yau akwai wani taro confirm ko wani stakeholders, ko kuma yau din zai tafi Maiduguri din. To haka haka ake. In mutum bai da lafiya, ai kamar yadda ka faɗa tuntunin da ya collapse, ba wai zai ta ƙara ƙarfi ba. So kawai maganar rashin lafiya da mutane suke, Allah ne yake ba kowa lafiya, amma mutumin nan ba yi da wani rashin lafiya da zai sa zai hana shi yin yawa gudanar da wannan.
Gudanar da mulkin.
Kamar da mataimakin shi ma ya faɗa cewa shi yana diabetes, wato shi Alhaji Kashim Shettima, shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bai da diabetes. So za ka bi irin wannan, za ka ce ai ya ma fi Kashim lafiya.
Mm.
So kawai dai mutane su daina, ko da mutane ma sun gane yanzu, an ma rage ma maganan ma lafiyan yanzu ai. Diga daga sai a ce zai faɗi, zai yi waye, zai yi waye, har yau dai har gobe kaga baya faɗi.
Bai faɗi ba.
In dai kaga Asiwaju Bola Ahmed Tinubu baya ƙasa, to maybe ya je wani engagement ne, ko kuma lokacin da aka cire a ce a je a yi hutu sai ya tafi, kuma an je can ɗin ma ba huta yake ba.
A ƙarshe, menene burinka idan aka kafa wannan gwamnati a matsayinka na matashi? Kai ma ministan kake jin kana cikin mutum uku da under 40 koko meye burinka na ƙarshe a cikin minti ɗaya?
A ƙarshe dai buri na ya zaman cewa bayan an ci zaɓen nan an dama da matasa kamar yadda muke tafiya garuruwa muna matasan na alkawari, kuma Najeriya ta zo ta fi ma yanda muke tunanin za mu kai za ta kai, saboda tsare-tsaren da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima suka zo suka yi mana.
Mm.
Duk kuma wanda Allah ya sa za a ba daman nan, Allah ya sa kar ya ci amana, wato tun daga mu matasan da kuma har su manyan ma, ya zama an ja kowa a jiki, an gina mutane.
Mm.
Don shi ne ya sa yau muke tafiya muke talla Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a ko'ina, saboda yana gina mutane. Inda bai yi ba da yau ba za a dinga taruwa a bayan shi ana mishi wannan shaidan ba. To Allah ya sa Najeriya ta ci gaba, ya ba mu zaman lafiya.
Mm.
Allah ya ƙara wannan na arewa, ɗaukakan arewa da manyanmu da kuma mu matasan gaba ɗaya, ya ƙara haɗa kanmu.
Mm. To muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan gudummawa da ka ba mu a wannan safiya.
Amin summa amin, muna godiya, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Watakila in mun ka samu lokaci kafin a kaɗa kuri'a ka sake dawo mana, in kuma ba a samu lokaci ba kila sai bayan zaɓe.
Na'am,
Insha Allah.
To madalla.
to muna godiya sosai. To madalla masu kallon mu, da fatan kun bibiyi shirin Afirka Gari Ya Waye tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance, wanda shine ƙarshen shirin mu na wannan sati. Sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu ranar Litinin da misalin wannan lokaci za ku ga mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye. Da fatan mai ilmantu, mun faɗakar wani fannin kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na wannan safiya wanda kuma dama ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na Hausa da ma na Turanci a wannan gida, wato shugaban majalisar tuntuɓa ta matasan APC kuma mamba a majalisar yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa a jam'iyyarsa ta APC, wato Honorable Abdulaziz Abubakar Kaka, da kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, sai kuma Mr. Daniel da ya sada mu da ku. To duka duka a nan muke sallama da ku, sai kuma ranar Litinin idan Allah ya kai mu na makon gobe za mu sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye a irin wannan lokaci. Da fatan za a yi sallar Juma'a lafiya. Ma'asalam.